Dan Allah dan Annabi karka illata ni. Rumfa, ni ba san yadda kake so da ni ba wallahi. Dan Allah karka illata ni.
Kai, saurara, na san makircinka. Kai ba za ka taɓa daina munafunci ba.
Wallahi na daina.
Na fi ƙarfin munafuncinka wallahi. Kuma bari in gaya ma ɗan Audu, yau ba illata ka na zo yi ba. Yau so nake ka bar duniya. Billahi lazi yau sai na tabbata ka bar duniya. Ni za ka zo ka yi wa mafiyanci? Ni na fi ƙarfin.
Ina ji miki magana tun tsari. Haka.
Kai baka gane ba ne?
Allah ya haka eh Batula. Kai dan kin wani ga ana ta san ki koyaushe. Ita fa rayuwar nan da yake ganin ta Batula. Ba a wasa da masoyin gaskiya, samun masoyi na gaskiya abu ne mai wahala. Ko ba haka bane ba? Ko ya in na ganki a rayuwa ta daɗi nake ji, sai na ji nutsuwa ta samu. Amma in na ga akasin haka wasu nake ji, ko ba haka bane ba? Yanzu ran nan kwai kwai na zo na shawo kwana zan je gidan je ganki. Kwai na ganki da wannan gajan gaya.
Waye gajen?
A wannan gajen ya nuna mana.
Kana so ka ce min Hafiz yayanka ne?
Eh mana, kaddara kawai aka haifo shi a gidanmu, eh wannan ne yayana. Fanta kaddara za nan gayan ya zama yayana. Ke ba ki jima ta magana. Wallahi Allah ba ta ban darajar zumunci ba. Jini dan uwa dan uwa ne. Yacce na ganki kun yi wannan tsayuwar ki neman wani kallon da ni bai ki taɓa min irin sa ba. Allah da ki neman wannan kallon ko Allah da tana an kai shi emergency. Ke ni ba akan ki ko ba abin da ba zan iya yi ba. Allah.
Komai baka ce?
Ko me kika sani in dai akan ki ne eh Batula sai na yi shi. Na gaya miki.
To ka rabu da ni.
Eh? Wato ki fita, ki fita, ki fita da Allah kai. To ya ban don. Dama a ce kin gane ko farkon pre love period. Kin gane first step of love shine lalle lalle sai an samu murmushi. Normal yanzu ne eh na san lissafi na ya watsa ko ba haka bane ba. Irin ya ci gani ne barinki. Kin gane irin mun zo mata da mijin namu da budurwa kina bi na irin to shi nake iya kwakwatantawa, kin gane.
Daga na sarkin fawa sai miya ta yi zaki?
A Batula yarinya ce ki yanzu. Dai kaji an ambaci sarkin fa a ga sarkin fa da gatarinsa.
Assalamu alaikum jama'a, musamman masoya kallon shirin Infin Labari Na. Muna godiya da irin gudunmawar da kuke bamu a koda yaushe, kuma muna jin daɗin kallon shirinmu da kuke yi a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawarku. Muna so mu sanar da ku cewa insha Allahu muna nan muna ƙoƙarin ganin cewa mun sako muku shirin ɗin Labari Na. Labari ne zai ci gaba da zo muku a cikin shirin season 6. Yanzu mun kammala season 5, muna ƙoƙari mu shiga season 6. Insha Allahu season 6 zai zo muku nan ba da daɗewa ba. Muna jin daɗin bibiyar mu da kuke yi a koda yaushe, kuma muna jin daɗin gudunmawar da kuke bamu. Muna godiya. Ku dai ku ci gaba da bibiyar mu, za mu ci gaba da kawo muku fim ɗin Labari Na cikin lokaci, kuma insha Allahu mun yi muku alƙawari za mu kawo muku shi cikin lokaci, za mu ƙara inganta shi. Muna nan muna ɗaukar shirin fim ɗin. A yanzu ne muka kawo ƙarshen season 5. Aƙalla a duk lokacin da muka kawo ƙarshen season za mu je hutu don mu samu damar ɗaukar wasu sababbin fina-finai. A yanzu haka ma mun je hutu, muna nan muna ɗaukar wasu sababbin fina-finai. Za mu ci gaba da kawo muku su a channel ɗin da muka saba kawo muku su. Ku dai ku bibiye mu, ku danna mana subscribe a wannan channel, kuma ku danna mana liking, ku danna mana alamar nan ta ƙararrawa domin samun sababbin shirarwa da zarar mun saka muku su. Muna jin daɗin bibiyar mu da kuke yi a koda yaushe. Mu ƙoƙarin mu a koda yaushe mu ga cewa mun kawo muku abin da za ku ji daɗi su ku kalle shi ku yi farin ciki, domin muna ƙara jinjina muku da irin gudunmuwar da kuke bamu a wurin kallon fina-finanmu. Muna ƙara godiya. Kada ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing, ku danna mana liking, kuma idan da mai ƙorafi ya mana comment, ku danna alamar ƙararrawa don nan kaɗai ne za ku samu damar samun sababbin shirarwanmu da zarar mun saka muku su. Muna jin daɗin bibiyar mu da kuke yi a koda yaushe. Muna ƙoƙari mu sanar da ku cewa ku ƙara haƙuri, mun ɗan je hutu ne. Insha Allahu za mu kawo muku fim ɗin Labari Na cikin lokaci da zarar mun ƙara ɗaukar wannan fim ɗin.
Labarina season 6 shi zai fara zo muku. Labarina season 6. Yanzu mun kammala season 5, za mu shiga season 6. Insha Allahu Labarina zai zo muku a cikin lokaci kuma da wata fikira ta daban. Insha Allahu za ku ji daɗin kallon shirin Labarina. Muna godiya da bibiyar mu da kuke yi a koda yaushe. Muna jin daɗin kasancewa tare da ku kuma muna ganin comment ɗinku a koda yaushe. Ku ƙara yi mana comment ga duk wani mai ƙorafi, kuma ku danna mana subscribing, ku danna mana liking, ku danna mana alamar ƙararrawa domin sabon sababbin abubuwanmu da zarar mun saka. Labarina naku ne, don ku muke yi. Idan har muka yi ba kwa kalla, to yin ba za ya yi wani amfani ba. Muna jin daɗin bibiyar mu da kuke yi a koda yaushe. Ku dai ku ƙara bibiyar mu a cikin channel ɗinmu da ke kan YouTube. Ku danna mana liking, ku yi mana comment in akwai da mai ƙorafi ya faɗi ra'ayin shi. Muna jin daɗin bibiyar mu da kuke yi a koda yaushe. Insha Allahu Labarina season 6 zai ci gaba da zo muku a cikin lokaci. Ku dai ku danna mana alamar nan ta liking, ku danna mana comment idan da mai ƙorafi ya yi faɗi ra'ayin shi. Ku danna alamar ƙararrawa kuma insha Allahu fim ɗin Labarina naku ne. Muna godiya da bibiyar fina-finanmu da kuke yi. Muna jin daɗin gudunmuwar da kuke ba mu. Muna godiya. Allah shi bar mu tare da ku. Ku an mu, in babu ku to babu mu. Allah shi bar mu tare. Mun gode, sai anjima.